Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To kafin in tambaya, a ɗan bani dama ɗan yi wani jawabi kaɗan mana, saboda in yi jawabin za a fi fahimtar tambaya na. Wato a tunanina in ana so a fahimci wato wani littafi na addini ko kuma littafi ma kawai haka, a to kamata yi idan ana karanta littafin a dinga karanta shi wato da fahimta na sosai. A to daga wannan bayanin za ka fahimci cewa bayanin da ɗanka ya yi ta yi ɗazu, wato na saurare shi da kyau. Ta yadda ya ta bayani akan cewa ya fi kyau idan mutum yana karanta wato littafin Kur'ani ya dinga fahimtan wato kalmomin. A to kuma gashi yaren Larabci yana da matuƙar wahala, saboda a fahimta na Kur'ani ma ya fi ƙarfin wato yare kawai. A fa yadda nake lura wato da fassarar ma'anan kalmomi kenan fa. A to yanzu ne a gani na a ce kowa a ce dole sai ya iya yaren Larabci ya karanta. To ina gani wato abu ne da zai zama mai wahala. To shin haka ne aka faɗa a dole? Ya yi tambaya mai kyau, ya ce yana ta ƙoƙarin bincike, kuma ya ce yana karanta Kur'ani da wasu yarurruka. Ya ce kwatsam kuma sai ji ɗana Faruk Nag yana bayani a lakcinsa akan yana da matuƙar muhimmanci mai karanta Kur'ani wato ya fahimci Larabci. Ya kuma ma fahimci kamar yana cewa dole ne. To in har ka saurari bayanin ɗana daga farko har ƙarshe, bai ce wai lallai sai kowane musulmi wato ya koyi Larabci ba. Sanin Larabci baya ɗaya daga cikin dokokin shiga aljanna, ni ma ba duka na sani ba. Ni ma ba kowane yaren Larabci nake ji ba, amma dai ina jin kaɗan kaɗan. Kaga ban ƙware a Larabci ba, amma ɗana ya ƙware. Ya fi ni sanin Larabci, kowane kalma ka kawo zai fassara ma, ni ba zan. Da ka fahimce shi da kyau, ya ce wanda bai iya Larabci ba yana da kyau ya dinga karanta fassarar Kur'ani saboda ya san muhimmancin ayoyin da yake karantawa. Saboda Kur'ani yana da kyau ne a karanta shi da sanin fassararsa. Da za ka yi tambaya ka ce Kur'ani kamata ya a karanta shi da sanin fassara ko a'a? Eh, dole ne. Ba wai cewa yi dole sai mutum ya iya Larabci ba. Abin da ya ce dole ne ka san fassarar kalmomin da kake karantawa na Kur'ani, kuma hanya mafi kyau da za ka fi fahimta shine wato ka san Larabci. To a duk lokacin da aka fassara littafi, wato kowane ma irin littafi, fassaran baya zama kashi 100 daidai, sai dai ya zama kashi 80, 90 ko 99. Yare mai wahala da kuma balagan yaren na ƙara wahala gurin fassara shi. To shi sa ma Kur'ani kaga ba kowa yake iya yawan fassara shi ba, kuma yawancin fassara shi ba a samun hakikanin kalman. Saboda ko yaren Larabci yare ne mai ƙarfi. Larabcin Kur'ani na musamman ne kuma kalma ne wato na Allah subhanahu wata'ala. To saboda wannan dalilin hanyar da zaka bi fahimtar fassarar shine ka koyi Larabci a matsayin yare. Shine sake cewa idan har baka san Larabci ba, to ka karanta fassarar Kur'ani da yaren da ka fi wato fahimta. In Turanci ka iya ka karanta fassarar Turanci, in Tamil ne ka karanta da fassarar Tamil, in kai Urdu ne ka karanta fassarar Urdu na Kur'ani. Abu mafi muhimmanci shine ka san fassarar kalmomin ayoyin da kake karantawa na Kur'ani. To kuma da za ka yi tambaya ka ce me zai sa ya zama dole sai mutum ya karanta Kur'ani da sanin fassararsa? Abu ne a fili, saboda duk mai karanta littafi yana karantawa ne domin ya fahimce shi. To kuma da zaka duba abun takaici, yawanci a cikin musulmai, kamar yadda ɗana ya faɗi, sama da kashi 80 na musulmai ba Larabawa ba ne, kuma ba su koyi yaren Larabci ba. Akwai hadisin Annabi da ya ce in ka karanta Kur'ani zaka samu sawab. To saboda haka da dama daga musulmai idan suka karanta Kur'ani sukan karanta da Larabci ba su san ma'anan fassaran ba. Shine littafin da aka fi karantawa a duk duniya, to kuma shine kuma littafin da aka fi karantawa a duniya ba tare da fassaran kalmomin. Bayanin da ɗana yi ya ce in ka karanta Kur'ani da Larabci, to amma a taƙaice ya kamata ka karanta wato fassararsa da yaren da ka fi fahimta, saboda hakan zai fi baka daman sa fassarar ayoyin a cikin aikinka. Saboda kasantuwan Kur'ani littafi ne mai shiryarwa, kuma littafi ne daga Allah, shi yasa yake buƙatar duk wani musulmi bayan ya karanta Larabcin to ya karanta fassararsa. Amma abu mafi dacewa shine ka koyi wato yaren Larabci, ka san Larabci, ka san luggansa, saboda fahimtar fassarar kalmomin ayoyin Kur'ani abu ne mai matuƙar muhimmanci.